Jaruman Kannywood na alhinin mutuwar Aminu S. Bono. Gwamnatin Kamaru ta tsaurara dokar ƙayyade farashin kayayyaki a ƙasar. Atiku ya ce ƙiri-ƙiri alƙalai suke yi wa jam'iyyar APC aiki kan shari'o'in zaɓen Najeriya. An bayyana Boakai a hukumance a matsayin wanda ya lashe zaɓen Liberia. Ma'aikatar Lafiya a Gaza ta ce Falasɗinawan da Isra'ila ta kashe sun kai 13,300.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labaran tare da ni Nura Muhammad. Allah ya yi wa fitaccen darakta kuma jarumin fina-finan Hausa na Kannywood wato Aminu S. Bono rasuwa. Jarumin ya rasu ne bayan fama da ciwon kai na gajeren lokaci, kuma ya rasu ya bar mata guda da kuma yara uku. Shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Abba Almustapha ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na Instagram. Jaruman Kannywood na ci gaba da jimamin mutuwar jarumin da ta zo musu bazata, inda da dama daga cikinsu ke bayyana yadda suka rabu da shi, kafin daga bisani cikin sa'o'i ƙalilan da tafiyarsa gida suka samu labarin mutuwarsa da yammacin jiya Litinin 20 ga watan Nuwamba. Matakan da gwamnatin Kamaru ke ɗauka wajen ƙayyade farashin kayayyakin masarufi da kuma tabbatar da cewar 'yan kasuwa ba su yi amfani da damar da suke da ita ba na ƙara yawan farashin kayayyaki na matuƙar tasiri wajen hana hauhawar farashin kayayyakin abinci a ƙasar. A shekara ta 2022 ne dai aka samu ƙaruwar farashin alkama a ƙasar da ke tsakiyar Afirka, abin da ya sanya ƙungiyar dillalan hatsi suka dakatar da shigar da ita domin nemarwa kansu mafita game da tsadarta. A watan Maris ɗin shekara ta 2023 ne dubban mata a ƙasar suka fito zanga-zangar nuna bayyana damuwarsu kan yadda farashin kaya da tsadar rayuwa ke ƙaruwa a ƙasar, inda suka ɗora alhakin hauhawar farashin kayayyakin da kuma makamashi kan gwamnati da kuma mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. A cikin shekara ta 2022 ne dai shugaban ƙasar Paul Biya ya bayar da umarnin raba tallafin dala miliyan 15 domin gudanar da noman alkama da kuma shinkafa domin tunkarar ƙarancin abincin da ke neman jefa ƙasar cikin yunwa. Jagoran adawa a Najeriya ya yi zargin cewa manufar jam'iyya mai mulki a ƙasar wato APC ta ƙwace mulkin jam'iyyun adawa babban naƙasu ne ga tsarin dimokuraɗiyya. Atiku Abubakar ya ce abin takaici ne yadda kwatsam suke ganin wani salo inda jam'iyya mai mulki ke ci gaba da daƙushe ƙoƙarin damawa da jam'iyyun adawa a harkokin mulkin Najeriya, ko dai ta hanyar zaɓe, inda ake wa jam'iyyun adawa maguɗi ƙuru-ƙuru cikin galari, ko kuma kotuna, inda ɓangaren shari'a ke yi wa jam'iyyar APC mai mulki aiki, inji shi. Ya ƙara da cewa a bayyane take dimokuraɗiyyar Najeriya tana ƙara shiga halin rashin lafiya. Sai dai wani alƙali a ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da aka yanke waɗanda ba su yi wa 'yan adawa daɗi ba, ya zargi jam'iyyu da sakaci da kuma ƙin aiki da doka wajen fitar da 'yan takara a zaɓukansu na fitar da gwani, daga bisani kuma su je suna zargin kotuna da alƙalai da rashin adalci. Atiku ya ce azancin mulkin dimokuraɗiyya bai tsaya kawai a kan gwamnati mai wakilcin jama'a ba, ginshiƙinta ya samo asali ne Daga aƙidun jam'in mutane. A cewarsa, kafin duk wani tsari ya amsa sunansa na dimokuraɗiyya ta gaskiya, jazamun ne sai an shigar da 'yan adawa da kuma ra'ayoyin 'yan adawar. A hukumance an bayyana ɗan takarar 'yan adawa Joseph Boakai a matsayin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar Liberia. Tuni dai Shugaba George Weah ya amsa shan kaye a ranar Juma'a lokacin da ta tabbatar Mr. Boakai ya ba shi ratar da ba za a iya jayayya ba. Sai dai ba duka ƙuri'un aka kaɗa ba baki ɗaya. Da yammacin jiya Litinin ne shugabar hukumar zaɓen ƙasar Dabita Bruce Nana ta sanar da cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya yi nasara bayan ya samu kaso 50.64 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Shugaba Weah ya samu kashi 49.36 na yawan ƙuri'un. Mr. Boakai ya yi alƙawari, kamar yadda ya ambata, cewa zai ceto ƙasar ta Afirka ta Yamma kuma ya sanya ta ta zama abar alfahari ga 'yan Liberia. Ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙasar a gwamnatin Ellen Johnson Sirleaf, wadda ta miƙa mulki ga Shugaba Weah a shekara ta 2018. Zaɓen shugaban ƙasar na shekara ta 2023 dai shi ne mafi zafi tun bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar na shekara 20 da suka gabata. Ma'aikatar Lafiya ta Zirin Gaza ta ce aƙalla Falasɗinawa 13,300 aka kashe sakamakon hare-haren Isra'ila da take kaiwa tun daga 7 ga watan Oktoba. Isra'ila ta fara kai hare-hare tun bayan harin da mayaƙan Hamas suka kai mata, inda suka kashe mutane 1,200 tare da yin garkuwa da wasu sama da 200 a ranar 7 ga watan Oktoba. Aƙalla yara 5,600 ne cikin waɗanda Isra'ilar ta kashe da kuma mata 3,550 zuwa yanzu, in ji ma'aikatar lafiyar da Hamas ke gudanarwa. To, duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ilahirin ma'aikatan Fara'a TV. Ne Nura Muhammad ke cewa mu wani lafiya.